Ina so in yi magana akan wasu jinsi da aka manta da su. Da yake an kira kowanne jinsi a nan wurin, amma wanda na ga an basu baya kamar ba mutane ba. Ba kowa ba ne children with intellectual impairment, wanda wasu ke ce musu mental retardation. In muka duba muka gani, akwai ƙungiyoyi da dama wanda suna benefiting, kamar irin physical challenge, hearing impaired, visual da spinal cord. Dukansu suna benefiting a cikin wannan society din. Amma wayan ga mutanen an bar su a baya, an ɗauke su kamar ba mutane ba gaba ɗaya. Duk wani irin fund raising da ake samu hakan ga ake applying wasu abubuwa, su ba su benefiting. To ni ina gan ya kamata wayannan yaran, ko da a ce hankali bai ishe su ba, ya kamata a ce an buɗe wani wuri hakan ga kamar na bada magani, saboda yaran ga ba su iya rayuwa in ba tare da magani ba. Kuma yawancin uwayensu talakawa ne, ba su iya affording ɗin treatment ɗin yara. Sannan kuma abin ban haushi game da wayannan yaran, za ka ga uwayensu maza sun rabu da uwayensu mata akan haihuwar wayannan yara ɗin, kamar su suka sa, kamar su ne ma suka, kamar su ne dalilin haihuwar wannan yara ɗin. Uwaye da dama sun bar gidajen auren su, sai dai ka ga yaro yana yawace a hanya, ana ce mishi wawa, sakare da sauransu. Sannan kuma idan ka je makarantu kuma hakan ga, akwai yaran nan a cikin makarantu irin primary school hakan ga, suna nan zaune cikin aji, ba su ma gane komi. Sai ga yan uwansu ɗalibai suna kiransu sakare da sauransu, sai ga an ƙara rikitar da su gaba ɗaya. To ina gani ya kamata idan akwai yaran na a makarantu wanda kun sani, in kai malami ne a nan wurin, ya kamata yaron nan ka taimaka ka kawo shi special school. Na wurin nan akwai ɗalibai masu wannan matsalolin nan. Idan ya zo wurin nan, gaskiya rayuwar shi za ta canza. Thank you very much.